حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi al'urjuzatul mi'iyya fi zikiri hali ashrafil bariya na babban malami Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala. Yau 14 ga watan Zulqa'ada shekara 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ya daidai da 3 ga watan 6 shekara 2022 Nasaraniya. Jiya mun tsaya a baitin da malaki cewa ba'da hustisqa'uhu wa dhu farat wa dhu qarat wa sudda an umratihi lamma qasad. Mana yayi bayani akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar roƙon ruwa, wanda Yahuda suka ce da shi ma annabin Allah ne, tunda an yi fari ya kamata yayi yanda Annabi Musa yayi, ma'ana cikin munafukai kenan. To kuma sai Allah ya sa ruwa kuma ya sauko a lokacin. Sannan kuma yaƙin Zuqarat. Sai abu na gaba yake cewa kuma wasudda an umratihi lamma qasat, kuma aka kare shi daga, aka hana shi yin umra lokacin da ya nufaci yinta. Duka wannan ya faru a cikin shekara ta 6 bayan hijira. Mun fahimci wannan? Yawwa, to wannan shine baitin da muka tsaya a jiya. Yau za mu tashi, ko da ke kafin wannan maganan shi matsalan tsare shi daga zuwa umra ya faru ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika da Uthman radiyallahu anhu zuwa Makka matsayin ɗan saƙonsa ya je jiyo mashi labarin da ke faruwa a Makka. To sai labari ya zo yaɗu cewa ai Quraisha sun kashe Uthman radiyallahu anhu. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mubaya'a da sahabbansa, suka yi mubaya'a kan cewa sai dai su mutu, amma in Allah ya sai an je an yaki da mutanen Makka. To shine suka taso zuwa wannan umra din. Da aka tafi wannan umra sai su ya haɗu da wasu daga cikin Qurayshawa, cikin kafiran Qurayshawa, suka nuna cewa za su yi sulhu da shi. Idan suka yi sulhu da shi za su sanya wasu alƙawura da shi. To aka zo aka yi sulhu da shi cewa ba zai yi wannan umra ba a wannan shekara, daga cikin sulhun kenan, ba zai yi wani aikin hajji ko umra a wannan shekaran ba. Da sauran abubuwan da ya faru na rubuta sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, rubuta sunan Allah ma dai Bismillahir rahmanir rahim suka ce ba sai da shi, sai dai a ce bismika Allahumma. Kuma aka ce hada ma salaha Muhammad bin Abdullahi Rasulullah, suka ce ba sai da bai a ce Muhammad bin Abdullahi kawai. Saboda in manzan Allah ne, ai da sun yadda cewa manzan Allah ne, ai da ba a tsaya ma ana jayayya ba. Wannan kuma dole faɗan magana shine Suhaib cikin kafaran Makka a lokacin. To daga nan suka zo suka yi sulhu cewa ba za a yi yaƙi ba har shekara 10 nan gaba, ba za a yi yaƙi tsakaninsu ba. Kuma cewa idan musulmi ya yi ridda ya koma wajensu, idan musulmi a bana kafiri ya musulunta za su hana shi zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai zalunci ne kira kara kawai a fara aka abana isa. Manzon Allah bai yarda. To sahabbai sun fada cikin kunci sosai, suna ganin an yi alƙawari fa, an yi alƙawari ne a mutu, kuma ga da yana wannan sulhu, kuma ga sulhun zalunci. Sahabbai suka sami kan cikin rashin jin daɗi. To sai ce dama duka sun koro hadaya, wanda za su yi idan an yi umra kowa yanka hadayansa.
Bala ce to je ku yanka hadayanku gaba ɗaya wanda aka zo da shi, wanda za a yi idan an yi umra. Sahabbai duka kowa in jikin shi ya yi sanyi. Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah, to tunda ba su yanka ba, kai ka je ka fara yanka naka mana. In ka yanka su gani za kowa zai yanka. Manzo Allah zai yanka, kowa kuma ya ji mai yayi da'a aka yi yanka. Amma duka mutane suna cikin mai jikin su yayi sanyi ba dan kadan ba, saboda zalunci da su ga an yi. Yanda wasu mama suke cewa cikin malaman tarihi cewa ana cikin wannan sai wanda daga cikin sahabbai ya musulunta, suka biyo shi a guje suna dukan sai zo wajen manzo Allah ya ce manzo Allah suka kashe ni. Suka ce manzo Allah ayin alƙawarin cewa idan wani ya musulunta za mu riƙe shi a can, saboda haka shi ma na ciki an riga an yi alƙawarin wani. Manzo Allah ce jika ya za ku gaji a jikinku? To amma musulunci ne, shi sa shi hankalin shi kwance, ya san Allah zai kawo mafita saboda shi annabin Allah ne. Amma in mu ne yanzu kaga ai ta hanci ko dai malami na munafici yake ne misali, mun fahimta. To amma shi annabin Allah ne kuma sun gaskata har a jikinsu. Wannan bawan Allah da ya koma Makka din suna dukan shi, Allah sai ya bashi mafita. Don mu dama ba a yi alƙawarin cewa idan mutum ya fita ya kubuce sai an ji an nemo shi ba, ba ruwan shi tsakanin ku da shi ne. In ya musulunta ku riƙe shi, ku riƙe shi, in Allah ka fita zai fita. To shi wannan bawan Allah da ya zo din wanda aka ce ana duka, sai suka tafi da shi Makka. Ana nan kuma Allah ya bashi mafita, sai ya kwaci kansa. To ya kamo hanyar Madina, ba halin isa zuwa Madina ko an yi alƙawari manzala ba zai da ya zauna wajen shi saboda me? An yi alƙawari. Sai ya da zango tsakanin Makka da Madina akan hanya. An fahimta? Sai ya da zango a nan. Shi ne bai isa wajen manzala ba, ya ce an saba alƙawari ko? Kaga shi ma Allah ya sa akwai imani a zuciyarsa. Domin irin wannan idan babu imani a zuciyarsa ai akwai matsala ko? To daga ƙarshe sai ya da zango nan, sai ya zama duk musulmin da ya musulunta a Makka zai taso ya zo nan gurin. Sai suka zama su ma sansani ne mai zaman kanshi. To sai suka zama musu illa, suka zama mutanen Qurayshawa illa in za su tafi Sham to ga masu tare su. Ai ba su aka alƙawari ko su aka alƙawari lokacin da suka musulunta ba a yi alƙawari ba su, a wai riga an yi alƙawari kuma ba su aka yi ba. Bala ya ce manzala ta alƙawari ko su kuma suka sami dama inda suke samun kuɗin abincinsu da sauransu. Idan mutanen Makka sun zo za su yi abin su kama su. An fahimta? To kan ƙurai suka ce sun gaji wannan alƙawarin, sun warware shi. Tun da ma alƙawarin shekara 10 za a yi, kuma gashi yanzu muna magana kan me shekara ta nawa? Ta shida. Kaga akwai wajen shekara 10 nan gaba. To kaga kila Muhammad alaihi wasallam ba za a yi tsakanin mutanen Makka da Madina. To wannan sai Allah ya sa shine mafita. Shine sai suka ce sun gaji da wannan alƙawarin, su sun warware, za a iya yaƙi tsakanin su Allah. Sai ga Muhammad Allah ya sami damar da mai zai da zai je shi yaƙin Fathu Makka. Saboda ka san Yahudawa ta nan su ma suke kulluwa su ci mutuncin musulunci, su ce ai alƙawari da shi cewa shekara 10 za su yi mutanen Makka ba za a yaƙi ba, amma kuma zai yaƙe su. To su suka saba alƙawari, kuma saba alƙawarin ya faru ne sanadiyan wannan matsalar da suka kulla ma kansu, sharri ne suka kulla ma kansu, saboda ba su kulla musulmai ba. Kaga wannan sharri ne suka kulla musulmai, amma kuma zai zama mai mafita ga musulmai. Domin da a ce ba a sami wannan ba, to Allah kaɗai ya san yana za a sami fatahu Makka kafin manzo Allah ya rasu. Mun fahimci wannan? Yawa, wannan kenan.
Shine Allah ba ga wato bara'atu ɗin nan.
Na'am.
Shine maganan bara'atu ɗin nan. Bara'atu min Allah.
Eh, muna magana su bara'a su suka fara mutanen Makka.
Sai na ce ta kan haka aka saukar da bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen fasiru fil ardi arba'ata ashhurin.
Min al-mushrikin. Yawa, shine tabbas haka. Azba arba'ata ashhurin wa alamu anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Na'am. Mun fahimci wannan? To saboda haka wannan shine sai ya zama wannan ya faru. Sai ce wa bai'atul ridwani awwal wa bana fiha bi raihanata hadha buyina. Yace shi bai'atul Ridwan ma'ana alƙawarin da aka da sahabbai, alƙawarin mutuwa cewa sun yarda cewa su kare musulunci sai dai su kare gaba ɗayan su. To ya faru ne awwal, ma'ana kafin shi tsare shi daga umaran kenan. Shi yasa muka bayani a farko ko cewa ya faru ne kafin wancan. Shine ma malam shi ma yake wani ishara nan gurin. Sai da aka yi wani alƙawarin kuma aka yi me? Aka zo aka yi wannan sulhu Hudaybiya. Mun fahimta? Da wani shi ake kira me mubaya ta shajara inda aka ce wani Allah ke faɗa cikin suratul Fath ko? Wannan shine. To me yasa Uthman baya cikin mubaya? Mun ga mai bayani ko? Allah sallallahu alaihi ya aika shi zuwa Makka saboda wannan ne dai shi ake samun dama ya ci mutuncin Uthman bin Affan. Ya ce na farko bai jakin Badar ba.
Sannan na biyu, bai sulhu Hudaybiya ba, ya nuna cewa shi munafiki ne, haka dan shi ake sai ya kawo irin wannan. To amma baka san, in ka san tarihi to zaka fahimci dan shi amma hukaci ne, bai ma san komai ba, domin da ya san tarihi ba zai ma zargi Usman ba. Na farko shi magana Badar, wa yake kula da, yana kula da ƴaƴan manzo ne, kuma wace ya kula da ita? Manzo Allah ya ce ka kula da ita, matarsa ce. Manzo ce ka kula da ita, ba ta da lafiya, kuma kafin a dawo yaƙi ta rasu. Mun fahimta wannan kuma ya aike shi zuwa Makka. Kaga yana da laifi? Babu laifi, sai dai wajen ɗan Shi'a. Allah ya kiyaye. Sai ce wa bana fiha bi Raihana, sai kuma yayi bina'i da Raihana. Hada buyina, wannan ya an bayyana, an yi bayanin sa cewa manzon sallan yayi dukhuli da wannan baiwa Allah matarsa a cikin wannan lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Yace malaman tarihi suka ce wa kanat Raihana taqulu, Raihana ta kasance tana cewa tazawwajani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa maharani mithlu mahar nisa'ihi. Manzon sallan ya aure ni kuma ya man sadaki kwatankwacin da yake sadakin matansa. Mun fahimta? Wa kana yuqsimu li, kuma ya kasance na raba kwana da ni, wa daraba alayya alhijab, kuma ya saki labule akan abanan nima kan aurena. Wa kana tazwijuhu iyaya sana 6 min alhijra. Mun fahimta? Na ce lokacin sulhu malish, shekaran da aka yi sulhu zan ce. Mun fahimta? Sai ita ce cewa me ya kuma aure ni a shekara ta nawa? Ta shida. Mun fahimta? Yawa, wannan Maqrizi ya fitar da shi a cikin littafinsa Imta'ul Asma', ya faɗi wannan magana, mujallali ne 6, shafi na 33.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ma fi miskila insha Allah, barakallahu fik. Yace wa fard al hajj bi khulfin fasma'a wa kana fathu Khaybarin fi sabi'a. Yace farlanta hajji ya zo da saɓani, fasma'a, ka saurari wannan magana. Mana aikin hajji, maganan farlanta hajji an yi saɓani wace shekara aka yi. Wa kana fathu Khaybarin fi sabi'a, sai shiga cikin shekara ta bakwai, cewa lokacin da aka yaƙin Khaybar ya kasance a cikin shekara ta bakwai bayan hijira. Sauran shekara nawa kenan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sauran shekara 3 sallallahu alaihi wasallam. Saboda aka farlanta aikin hajji an yi saɓani. Daga cikin malamai kuma suke cewa cikin shekara ta 5 aka farlanta, wasu suka ce shekara ta 6, wasu kuma suka ce ta 7, wasu suka ce ta 8, kai wasu ma sun faɗi magana koma bayan wannan ma. Wannan duka Imam Maqrizi ya fitar da shi a cikin littafinsa Imta'ul Asma'. Mun fahimta? Ya koro wannan sabanin cewa akwai saɓani. Amma dai wasu malamai suka ce to abin da ya fi rinjaye dai shine tana cikin shekara ta 6 min al-hijra, wa huwa qaulul jumhur. Shi ma malaya man isharan da ya fi tafiya akan cewa shekara ta 6 kenan, amma sai kawo magana akwai saɓani. Shi ma tafi shekara ta 6 ya fi rinjayarwa, amma dai da haka ya bayyana kan sabanin. Mun fahimci wannan? To sai kawo magana ta fathu Khaybar. Yakin Khaybar mun sani cewa yaki ne wanda Allah ya masa manzo Allah sallallahu alƙawarin sa bayan sulhul Hudaybiyya, da Allah yake cewa adakumullahu maghanima kathiratan ta'khudunaha fa ajjala lakum hadhihi. Ma'ana Allah ya muku alƙawarin wata ganima wanda take mai yawa wanda za ku same ta, shine na yaƙin Khaybar. Yace fa ajjala lakum hadhihi, sai gaggauta muku wannan sulhul Hudaybiyya da aka yi. Kaga wani fatuhu ne shi ma, amma ba wanda ya san fatuhu ne sai wa? Sai shi Allah mahalicci da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sami nutsuwa a zuciyar shi ga cewa duk da aka yi zalunci za a yi mai haƙuri. To wannan shine alƙawarin da Allah ya yi akan me Fathul Khaybar, ma'ana yaƙin Khaybar da aka yi. Mun fahimci wannan? Saboda haka aka zo aka yaƙin Khaybar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wani bawan Allah da ake kiransa Namilatu bin Abdullah Al-Laythi, shine manzo Allah ya bashi a Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa Khaybar da sahabbansa, kuma ya je ya tsare su dukkan ganuwa ganuwansu duka manzo sallallahu ya tsare su. Da ƙarshe kuma Allah ya sa aka sami nasara, a aikace nasara a gare su, amma musulmai Wanda suka yi shahada mutum wajen 20, wajen mutum 20 suka yi shahada radiyallahu anhu. Mun fahimta? Sai malai ci gaba yake cewa wa hadru lahmin humril ahliya fiha wa mut'atil nisa radiyya. Sannan a cikin yaƙin Khaibar ɗin nan dai aka haramta naman jakin gida. Ahliya ma'ana jakin da ake tare da shi, jakin gida kenan. Fiha ad-damir ya'udu ila ghazwati Khaybar, ko ila ghazwati Khaybar. Yace wa mut'atul nisa radiyya, haka nan kuma da kuma auren mut'a na matan da ake yi wanda yake radiyya, duka an haramta shi a cikin wannan gazuwa din. Mun fahimta? Kenan yanzu an haramta cin naman jaki a gazwatu Khaybar. Kenan da ana ci kenan. Da ana ci, saboda inda hadisi ma ya nuna cewa a wata ruwaya an faɗi cewa sun ma dafa, sun dafa shi. Bari mu ɗan karanto ruwayan mu ji. An Abi Aufa ya ce radiyallahu anhu qala asabatna majaa layali Khaybar, ma'ana wata yunwa ta same mu a cikin dararen da aka yi yaƙin Khaybar. Falamma kana yawmu Khaybara, lokacin da ya kasance ran da aka yi gazwa Khaybar, layali da haɗin kenan ya zamo kenan duk kwanakin da aka yi ana shirye-shiryen yaƙin kenan. To ranan yaƙin din waqa'na fil humri al ahliya, kawai sai muka sami jakunan da gida. An fahimta? Fa naharnaha, muka yayyanka su. Falamma ghalatil qidr, lokacin kawai da tukunya ta ɗauki zafi, ma'ana nama kusan na ana gab, ana ganin an kusa me, an kusa samun naman da za a ci. Nada munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mai kira daga cikin masu kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wanda suke yi kuwa sai sanarwa, idan manzo na sai yayi kuwa suka me yayi sanarwa, ya ce akfi'u alqudura, ku kikkife waɗannan tukana. Fala tat'amu min luhumil humri shay'an, kar ku ci naman jaki, kar ku ci komai daga cikin naman jaki, jakin gida. Wannan shine ruwaya ta farko akan shi. Sannan kuma akwai wata ruwaya da Imam Bukhari ya fitar, shine ruwayan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an mut'atin nisa, manzo Allah sallallahu yayi hani akan me auren mut'an mata yawm Khaybar, ranar aka yi yaƙin Khaybar, wa an akalil luhumi al-humri al-insaniyya, kuma yayi hani akan cin nama jakin da ke da alaka da mutum, ma'ana wanda ke ake amfani da shi a gida, ba jakin daji ba. Mun fahimta? To wannan duka manzo sallallahu ya hana. Amma saboda nuna maka cewa dan shi a shi dama ba addinin musulunci da bai ba, manzo Allah ne a gaban shi ba, son zuciya ne gaban shi, sai ya ce to shi ba za a bar mutu'an ba. Har yau dan shi ana mutu'a. Daga cikin iman dan shi ana nuna maka cewa bambanta da musulmai shine me sai ya imani da mutu'a dole. Lokacin na Sudan, Sheikh Malam Abu Jabir hafizahullah, akwai wani program da ake da Asia. Malam Abu Jabir ya ce bari in kira shi mai tambaya. Da ya ɗauka ya ji ya fara bayani, kawai ji alamar cewa wannan fakure shi zai yi, kawai sai ya kashe kawai, ya ke ƙara ɗaukar namba. An fahimta? Ɗan shi a kira kaza ɗan shi a shi ba wa addini da mishi ba, wallahi sai kana ɗan shi addini da mishi. To kuma son zuciya daga cikin samari su kuma sai wannan abin ya zama masu wata hanya ta mai biyan bukatunsu ta wajen zinace zinace. Za ka samu yaro ko saurayi ba ɗan shi'a ba ne, amma saboda mutu'a za a ci banza sai ya bi su kawai. Ci to ana nema ma ana cewa haramun na cikin gari, to gashi an sami da kaɗan kawo shubha. An fahimci wannan? Kaga wannan yayi sakarci, yayi sakarci. Ai gum wanda yayi zina da wanda ya mutu'a, saboda zina shi ai bai halatta ba, ya tabbatar cewa haramun ne. Amma wannan kiri-kiri balo-balo manzo Allah ya haramta aka je aka yi, a hada shi da wanda ya je yana tabbatar da abin da ya kuskure ne, ba za a hada ba, za a hada ba, saboda wancan ana sa ran zai iya tuba. Amma wanda ya zo ya yi kuma saboda cewa shi yana ganin halas ne, zai dai tuba? To wa ya halatta mashi? Malaman shi'a. Mun fahimci wannan? Allah ya kiyaye mu. Don haka shi'a fa sai an kiyaye. Shi'a suna da matuƙar matsaloli masu ɗimbin yawa. Mun fahimta? Suna matuƙar matsaloli masu ɗimbin yawa.
Yace thumma ala Ummi Habibatin aqad wa maharaha anhu an-Najashi naqad. Sannan sai manzo Allah sallallahu ya kulla aure da Ummu Habiba, kuma sadakinta maharaha, sadakinta anhu an-Najashi naqad, ma'ana Najashi, shugaba Najashi shine ya ba da sadakin. Saboda ma Ummu Habiba tana daga cikin wanda ta yi hijira zuwa ƙasar Habasha, suna can tare da abin nan Ja'far bin Abi Talib har lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, suna can. Mun fahimci wannan? To saboda haka daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aika da cewa yana son ya aurenta, ya aure ta. Najashi shine neman manzo Allah sallallahu aurenta, kuma shi ba da sadaki, shi mata kayan daki. An fahimta? Yawa. To lokacin da manzon sallallahu ya aika cewa a taho da su, ma'ana a ba da su, za mu ji can maganan can gaba, ba sai mun kawo shi ba. Ma'ana dai Najashi shine aura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ummu Habiba. Ita kuma Ummu Habiba sunanta Ramla bintu Abi Sufyan. Nan ne kuka ji mai ha'iya da yake cewa, da yake magana akan a wata abin nan, وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجره فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آية للصحابة تمدح. Okay, to me ziyadan kenan, ana ka sami ziyada da yake cewa menene wa Ummul mu'minina wa qaluna Muawiyatun akrim bihi thumma mnahu. Kuma ka kiyaye daraja da kima ta uwan mu'mini ita ce Aisha, wa khaluna da kuma dan uwan mamanmu, sai ya ce Muawiyatun, shine Muawiya ko Muawiyatun akrim bihi, ka girmama shi, thumma mnahu. An fahimta? To yana magana kan khaluna saboda Ummu Habiba ya uwar shi ce, yasa nan Muawiya radiyallahu anhu ya samu sunan khaluna. An ga ce khalul mu'minin ana nufin Muawiya. Limadha? Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tazawwaja ukhtahu. Mun fahimci wannan jama'a? Yawa. To saboda Ummu Habiba ta zama uwar mu'minai, sannan Muawiya radiyallahu anhu ya zama me? Ya zama kawun mu'minai. Mun fahimci wannan? Na? Sunanta Ramla bintu Abi Sufyan. Ramlatu bintu Abi Sufyan. Yar uwa ce ta Muawiya. Mun fahimta? To da tana da aure, tana aure da wani da ake ce mishi Ubaidullah bin Jahshin, wanda mun sha bayanin sa a baya, muka ce yana daga cikin suka kafurta bayan suna sahabbai da aka yi hijira zuwa Habasha, ya je fata nasara, sai kawai zama banasari wanda ya musulunta a Makka, ya tafi da musuluncinsa, ya je ina Habasha, wani kuma da ya je Habasha, shi ba Habashe yana shiga musulunci, shi kuma yana fita musulunci. Na zaga cewa komai na Allah ne. Da Allah bai so mutum da rahama ba, duk yadda aka yi ba zai sami rahama Allah ba. Duk yadda za ka yi, shi ne ga manzo Allah kiri kiri balo balo, wai ya je karɓi kuma addinin makarita wanda kullum ghairil maghdubi alaihim wala dhalin dhalin, ya je karɓi addinin batattu. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. Kawai fa halaka wa mata. Kawai da bayan yayi ne yayi ya shiga addinin nasaranci, kawai sai ya halaka ya mutu. Wannan Ibn Sa'ad fi Tabaqat al-Kubra ya fitar da shi, mujalladi na 2, shafi na 120 da 62. Mun fahimci wannan? To saboda haka wannan shine. To daga baya ka sami mataki na gaba, ta aure manzo Allah kai tsaye. Kana aure ta sahabbai da sahabi, sai ta zo ta aure manzo Allah kai tsaye. Aka ce sadakinta da ya ba da, an ce dirhami 3,000 wai 4,000 ya ba da, dirhami 4,000. Bara gama ko a buga mana mai. Saboda haka ta rasu a cikin lokacin mulkin Muawiya dan uwanta. Muawiya dan uwanta yana cikin mulki lokacin ta rasu. To lokacin kuma Marwan bin Hakam Shine gwamna na Madina. To lokacin sai ya mata sallah. Marwan bin Hakam. Mun fahimta? Na'am. Wa summa fi shatin biha hadiyya thumma astafa safiyatan safiya. Wa summa fi shatin biha hadiyya. Aka sa mai guba a cikin akuya a wannan gazwatu Khaybar ɗin nan. Biha ad-damir ya'udu ila Khaybar aidan. Hadiyatan. Ma'ana an bashi wata akuya kyauta. To amma aka sa guba a cikin jikin nama. Masfafa safiyatan safiya, sannan kuma sai mai ya zaɓi Safiya ta zama matarsa. Za mu ji bayani a kansa insha Allah. Na dirhami 4,000 aka ba da sadakin ta. Eh, dirhami 4,000. Mun fahimta? Wata baiwa Allah Zainab bint al-Harith da manzana sanar ya je yaƙin Khaibar ta ba shi kyautan akuya. To ta tambaya wannan manzo Allah ya fi so, aka ce mata akuya. To a cikin naman ma ina ya fi so, aka ce mata cinya. Cinya akuyan ta sa guban sosai a cikin cinya. Ina zuwa ko aka ballo mai cinyan kawai. Ya sa baki sai kawai naman ya ce mishi akwai guba. To dama akwai wani bawan Allah daga cikin sahabbai, shi har ya riga ya ce Bashir bin wane ne, na manta sunan babansa, shi har ya riga ya ci naman ma. To yana ci yawa Bashir bin Barra, shi har ya riga ya ci naman, kuma bai ci inda ya fi guban ba, amma kuma bai daɗe bai rasu. Naman ne ya gaya masu cewa akwai guba. Aka zo da wannan baiwa Allah, tambaye ta bisa ta yi haka, ta ce to dama abin da ta yi haka, idan sarki ne mai neman mulki in ya ci ya mutu a huta, idan kuma annabin Allah ne ai zai za a ba shi labari. To sai manzo Allah ce sai ya ƙyale ta, yanzu ta ci haƙƙin sa ko. Wannan bawan Allah da ya ci guban yana mutuwa sai manzo Allah ya ɗauki mataki akan ta, ya ce yanzu ta cancanta a kashe ta. Wasu ka ce ta musulunta, wasu ka ce kuma ta musulunta ba. Wasu ka ce manzo Allah ya kashe ta, bayan wannan ya rasu suka ce bai kashe ta ba, ya ƙyale ta. Amma dai abin da Ibn Hajar ya rinjayar cewa ya ƙyale ta kan matakin farko kafin wannan bawan Allah ya mutu, amma bayan ya mutu manzo Allah ya ɗauki mataki akan ta, saboda yanzu an yi kisasi ne. Mun fahimci wannan? Wannan shine abin da aka faɗi akan waita wannan baiwa Allah Zainab bint Haritha al-Yahudiyya, ba Yahudiya ce. Mun fahimta? Sannan sai manzon ya aure Safiyatu Safiya, ma'ana Safiya wanda take Safiya. Kaji mala abin da ya ba da ko? Safiyatun Safiya, ma'ana nan farko sunan kenan Safiya. To Safiyatun kuma ma'ana wanda kamar kace mai fiyo, saboda ma saf, idan ka ce ala ma'un safin, ma'ana ruwa wanda ke mai fiyo kenan, yadda ce fiyo wuta da muke faɗi da turanci ko, to shine ya samu dan waƙi a cikin masu waƙan jahiliya ya ce mai wa nashrabu in aradna ma'an safwan wa yashrabu ghayruna qadaran wadina. Idan muka dama sai mu sha ruwa tsaftatacce, amma wani mu sai ya sha ruwa kadaran watsina, sha ruwa lalatacce kai da laka ma. Ma'ana yana faɗi akan me mulkin su. Ala la yajhalanna ahadun alaina, ce wallahi kawai mana jahilci wallahi, fa najhalu fawqa al-jahl jahilina. Sai mun jahilcin sama da jahilcin jahilai. Mun fahimta? To duk magana ka saf an fahimta. Faɗa da abubuwa da ya kamata faɗa ku zo ka karanta su ko saboda a sami wasu abubuwa sai da ku yanzu kun yi nisa akan da Umar Qais ko insha Allah. Na manta kamar na bige ta Zubiyan ne, na manta dai cikin ne a samu Allah ne, ban kiyaye sunan abin nan ba, kamar na buga ne ko Zuhair ne, Allahu alam, na manta. Mun fahimta? Insha Allah.
Zuhair ne baban Kabin Zuhair.
Na'am.
Zuhair.
Eh, kaman shine, amma na manta gaskiya. Kasan shi wannan gaskiya.
Ya ba mu cika abin nan ba. Wannan duk karatun secondary da aka yi a baya. Shi ne za ka yi shari a wani. To, na Umar Kais ne na sanda na ɗan maraja'a saboda lokacin aka ɗan bani karantarwa wancan makaranta. Amma dai yanzu gaskiya ban yi muraja'an shi ba. Fahimna hada? Yawa. To sai ya zaɓi Safiyatun Safiya. Sai malai ba ta suna mai tsarkakakka kenan ko? Mala sai manzo Allah ya zaɓi Safiya tsarkakakkiya. Ita ce Safiya bintu Huyayyi bin Akhtab min bani An-Nadir, min bani Nadir. Ina suke kiranta, ana kiranta da cewa tana da cikin jikokin Harun, akhul li Musa alaihi salatu wassalam. Mun fahimta? Tana da cikin mai tsatsansa ita wannan. Aiwa Allah, Safiya ɗin. Haka kuwa ta kamata zama Safiyan ko? Ta zama Safiya ɗin. Na'am. Da ta kasance tana aure da wani wanda ke kiransa da suna Sallam bin Mishkam. Mawaƙi ne, fa faraqaha. Fatazawwajaha Kinana bin Rabi' an-Nadari, ash-sha'ir shi ma. Kadhalika fa qutila anha yawm Khaybar. Sai aka kashe shi ranar yaƙin Khaybar. Walam talid li ahadin minhuma. Ba taɓa haihuwa ba ga ɗaya daga cikin su ba. Mun fahimta? Fastafaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nafsihi fa a'taqaha. Manzo Allah sai yanta ta, inda an kashe mijinta kuma ita zama cikin me? Ta zama cikin bayi. Fa tazawwajaha, ya aure ta, waja'ala itquha sadaqaha. Sai sanya yanta ta shine sadakinta. Walam tablu 17 sana. Bata kai shekara 17 ba. Wa matat fi shahri Ramadan sana 50. Wa qila sana 52, wa qila sana 36, wa dufinat bil Baqi'. Wa in saɓani wajen rasuwanta. Mun fahimta? Na'am. Thumma atat wa man baqi muhajira wa aqdu Maimunata kana al-akhirah. Thumma atat, sannan sai ta zo. Ita wa kenan? Ummul mu'minin.
Ummu Habiba.
Ummu Habiba. Suka taso daga ina? Da ƙasan Habasha suka dawo abin nan. Suka taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Sai ta taho wa man baqi muhajira, da wani suka saura, wani suka hijira tare da ita kenan. Su Jafar bin Abi Talib da sauran sahabbai da suke can Habasha, sai suka taho. Mun fahimta? Suka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka same shi a wajen Khaibar, a nan Khaibar din suka same shi ma. Manzon sallallahu kuma ya buga musu cewa su ma aka ba su kaso wani abu daga cikin ganima. Mun fahimta? Yawa. Wa aqdu Maimunata kana al-akhirah. Saboda haka daura auren Maimuna shine ya kasance ƙarshe. Mun fahimta? Auren Maimuna matan manzo Allah sallallahu shine ƙarshe. Da waɗannan bayan Allah suka zo, waɗannan Ummu Habiba, Ummul Mu'minin Habiba radiyallahu anha, da suka taho da wanda suke tare ita radiyallahu anhum ajma'in. Manzo Allah sallallahu yanda hadisi ya tabbata wanda Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak yake cewa bai san da wani amma zai farin ciki ba. Da wanne fi farin ciki, da samun buɗe Khaibar ko da zuwan waɗannan mutanen gaba ɗaya. Sun zo salin alin, ce to bai sama da wani ma zai ji farin cikin shi ba. Mun fahimta? Yawa. Saboda haka Maimuna radiyallahu anha ya kasance ƙaurata shine ƙarshe, kama qala Ibn Sa'ad, thumma tazawwaja Maimuna bintul Harith al-Hilaliyya sana 7 fi dhikri fi Dhul-Qa'da. Mana cikin wata muke ciki ne ya aure ta radiyallahu anha. Mun fahimta? Yace wahiya khalatu Khalid bin al-Walid, kuma ita din ta kasance me? Ta kasance wannan ba magana Ibn Sa'ad ba ne saboda kar abin nan. Yace ta kasance khalatu Khalid bin al-Walid, ta kasance yar uwan maman Khalid bin Walid wa Abdullah bin Abbas da Abdullah bin Abbas. Mun fahimta? Na'am. Wa kanat qabla an-nabi sallallahu alaihi wasallam inda Abi Rahm bin Abd al-Uzza, wa hiya akhiru man tazawwaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita ce ƙarshen wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura wa tazawwajaha bi Makkah.
Fi umratul qada'i ba'da ihlalihi wa bana biha bi sarfin. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a Makka a lokacin da yi a bana umratul qada. Za mu zo mu ji ta anan ko in ban manta ba, eh tana ga tana zuwa. To a lokacin bayan ya dawo ba'da sarfiha, bayan ya dawo daga umra sai dukuli da ita, ya aure ta a Makka, da ya dawo sai aka mai aka yi dukuli da ita. Mun fahimta? Na'am. Wanda ya faɗi wannan magana cikin littafin al-ma'alim al-athariya fi sanati wasira, fi sunnati wasira, a ciki aka faɗi wannan magana cewa manzala ya aure ta Makka kuma ya yi dukuli ita bayan dawowansa daga wani umra. Sai ce wa qablu islamu Abi Huraira wa ba'du umratul qada shahira. Wa qablu islamu Abi Huraira ay anna Islama Abi Huraira kana qabla an tuftahu Khaybar. Ma'ana kafin a buɗe Khaybar ina kai ta magana akai, to akwai musulunta Abu Huraira. Ma'ana Abu Huraira ya musulunta kafin ita, saboda ita tana me? Tana shekara 7. Shi kuma Abu Huraira ya kaji an tabbata malaman tarihi suna cewa me? Ya musulunta yana shekara 4 da manzon ya rasu. Kaga ya shekara ta nawa kenan? Ta 6 shi ya musulunta. Mun fahimci abin nan? Yawwa. To shine malai kawo mana cewa kafin yaƙin Khaibar to musulunta Abu Huraira ya kasance. Wa ba'du umratul qada shahira. Sannan kuma bayan yaƙin Khaibar din abin da kuma ya faru shine umratul qada shahira. Ba wai an kyata suna umratul qada kar wani tunanin cewa wancan umrar da kana shi ya je yayi to yanzu ne ya je rama ta ba, an ce ba sunan ta kenan ba. Malaman tarihi sun ce suna ne dai wanda aka bata ba wai domin ta ramuwa ba ne. Mun fahimta? Na'am. Dole an yi saɓani, suna ganin ita ce din dai aka rama, amma dai suna ganin cewa ba ita bace. Mun fahimta? Sai malai ce wa rusula, ko da ke wannan baitin fa kamata bari mu karanta shi insha Allah. In mun karanta shi ina ga sai mu tsaya nan. Wa rusula fil Muharram al muharrami arsalahum ila al muluki fa'alani. Allah ya ce wa rusul, ma'ana aika manzanni, yan sako da manzala suna aika fil Muharram, al Muharram a cikin watan Muharram aka aika su. Arsalahum ila al muluk, wanda manzan sana ya aika zuwa ga shugabanni. Fa'ala ka san da wannan, ma'ana ka san da cewa a wata Muharram na shekara ta nawa kenan?
Bakwai.
Eh?
Bakwai.
Eh haka, sanata sabi'a. Ni da ma ban ɗauka ma kila ma muharramin samina ce. Da wannan mai taliki ya ce shahar Muharram min sanata sabi'a ba'da sulhul Hudaybiyah. Kenan sai ya zamo shi ma yana kafin ne? Kafin Khaibar din kenan shi ma. Mun fahimta? Na'am. Kenan sai zama nan wawu rabafi kenan. Da aka ce wa qabla islamu Abi Huraira wa ba'du umratul qada shahira, sai ce wa rusula fil Muharram al muharrami arsalahum ila al muluki fa alami. Mun fahimta? To manzo Allah sana ya aika da manzaban nan yan sako zuwa ga shugabanni. Malamai suka ce fa arsala sallallahu alaihi wasallam Amru bin Umayya ad-Damri ila Najashi. Lokacin Najashi bai musulunta ba. Ya aika shi zuwa gare shi bi kitabin fa aslama. Aka aika shi da sako aka ce gashi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai musulunta. Mun fahimta? Sai musulunta. Wa arsala Dihiyatul Kalbi ila Hirqal azim Rum. Aka aika da Dihiyatul Kalbi zuwa ga shugaban Rum cikin manyan manyan azzalumai na lokacin. Fa qaraba wa kada wa lam yuslim. Ya kusa ya musulunta amma bai musulunta. Malamai suka ce da aka kai mai sako ya tara mutanensa ce ku zo ku ci, manzo amsa ya aiko da sako, ni na ganin bana ganin alkhairi a tare da ku face ku bi wannan manzon. Kawai suka taso mashi irin tasowan zaki. Ya ce ai dama na gwada ku ne ga wai kuna kan addinin da gaske ne ko ba da gaske ba, na tabbatar cewa lalle ku mutanen kirki ne. An fahimta? Shikenan ya halaka a banza.
An fahimta? Saboda haka duk wanda zai bi mutane a rayuwar shi wala sai ya halaka. Yasa ba abin mutane, addini ake bi, gaskiya ake bi kawai. Wa ba'atha Abdullah bin Hudafa as-Sahmi ila Kisra malikul Furs. Ya aika da wannan bawan Allah shi kuma zuwa ina? Zuwa ga shugaban Farisa, shi ma daga cikin maimayan azzalumai. Fatakabbara, yayi girman kai, wa mazzaqa alkitab, ya yaga abin da aka aika mashi saƙon. Fa mazzaqahu Allah, shi ma sai Allah ya yage shi. Wa malaka ce bi da'wati min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda addu'a da manzo Allah ya mishi. Wa ba'atha Hatib bin Abi Balta'a, wanda aka za wajen buɗin Makka ko ya aika da sako, shi aka aika ilal Muqawqis malikul Iskandariyyah wa Misr, aka aika shi zuwa ga Muqawqis, shi ma bai musulunta ba, shi ma faqaraba wa lam yadhkur lahu islam, shi ma kusa musulunta amma malamai su ambaci cewa ya musulunta ba, sai dai shi ya wani abu, shine aiko manzon sallallahu da Mariyatul Qibtiyya, ya ce ya bashi kyautan baiwa ga tana wanda tafi Ibrahim. An fahimta? Da kuma wata ƴar uwarta, menene sunanta? Na manta sunanta. Wa arsala Amr bin As ila maliki Umman, malikai Umman, fa aslama. Aka aika da Amr bin As zuwa ga shugabanni guda biyu na Umman, kuma duka suka musulunta. Wa arsala Salitu bin Amri al-Amiri ila Hawza bin Ali al-Hanafi bil Yamama. Wa arsala, shi ma ba ce ya musulunta ko musulunta ba. Wa arsala Shuja' bin Wahl ila al-Harith bin Abi Shamri al-Ghassani malikul Bilqa'u min ash-Sham. Wa arsala al-Muhajir ila Abi Umayya ila al-Harith al-Humairi. Wa arsala al-Ala bin Hadrami ila al-Munzir bin Sawi maliku Bahrain fa aslama shima. Wa arsala Aba Musa al-Ash'ari wa Mu'az bin Jabal ila al-Yaman fa aslama amatu mulukihim. An fahimta? Mafiyan suka musulunta. Wannan wanda ambaci wannan magana shine asalin malamin mu din kenan, shine Ibn Kathir a cikin littafin ne da muka ta ƙoƙari a sassiya ɗin nan fasul ko wanda nake da shi. Mun fahimci wannan insha Allah. Ban karanta abin kai tsaye daga littafin ba ne, shi yasa na ishara zuwa gare shi. Ina ga sai mu tsaya nan insha Allah. In mun zo sai mu shiga akan baitin da aka magana Malikin Qibtiyya din, sai mu ji yanda shi wannan din a lokacin za mu ji har da sunan ya uwar ta in Allah ya da wanda aka aiko su tare, ko mu ce na ka ba da kyautan su tare. Mun fahimta insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.